Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu mai kallo da sauraro. Barkanka da sake kasancewa da mu cikin sabon shirin na Duna na Balkin Sambo, wadda muke kasancewa da Professor Aliyu Ibrahim Kankara a dukkanin lokuta. Idan mai kallo bai manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya ne inda aka gayyaci Shata a Kaduna, gidan rediyo na Kaduna, inda har aka buƙaci ya yi waƙoƙin nan da yake yi wa Bawa Direba a zaune. To bari dai in koma ga shi Professor domin
Wanda a can sararin Kuka lokacin da aka riƙa yin wannan majalisi 1947 bayan an gama bikin Bawa.
Na'am.
Waƙar Bawa ta shiga cikin jama'a kuma yana yawan yin ta. In an taru sai ya zo in ya ce bismillahi zan fara wa'azin Bawa, sai ya miƙe. Sai sauran makaɗa su aje kalanguna, sai Bature sarkin makaɗan Bakori ya fara kiɗi shi kaɗai. Shata na waƙar Bawa, amma da an zo daidai inda za a shiga mota ya tafi ya mai da su Bakori.
A tarihin.
A tarihin. A cikin waƙa sai ya tafi ya tsugunna gaban makaɗin shi Bature sarkin makaɗan Bakori. Sai ya dahe kumatu kamar yana wa'azi. To daga nan sai sauran 'yan anshi sun san an ba su hutu kenan, sai su tafi, sun san za su yi awa ɗaya. Su je, mai yin hitsari ya yi hitsari, mai sayo taba ya sayo taba, mai zuwa ma ya ɗan kwanta ma ya rintsa ko ya huta. To ka gani sai ya samu awa guda yana tahiya wani ratatatatata, Bawa kaga an yi kaza, an yi kaza, wuri kaza an yi kaza, wuri kaza an yi kaza, har a isa Bakori. To wajen awa guda har da 'yan mintoci. Ran nan sai ga Shatanka ya sauka 1900 da wajen 76 haka. Yusufu Ladan ɗan iya Zazzau sai ce, wai kai wannan waƙoƙi da kake yi na Bawa, kana da su rekod ka aje an ɗauka a Garmaho su Iraga wasu sun ɗauka? Sai ce a'a. Sai ce to an yi kuskure. Saboda ka zo ka zauna ka juye kai mamu waƙar Bawa, mu shiga gidan motar gaban motar Bawa a yi wannan tahiya, ka juye ta take. Sai ce ai baya iyawa. Ba zai iya ba, bai iyawa. Tun 1947 ake waɗannan waƙoƙi aka yi yayin su, yanzu yayin su ya riga ya wuce. Sai dai ya yi haƙuri. Sai ce a zo zauna dai ka ba mu abin da zai samu. To ita ce wannan da ya tsuguna ya yi. Daidai wannan tahiya, wancan ana awa ɗaya da wani abu, waccan tahiya da ake, amma yanzu da ya ɗauke ta sai ta zanto ta tsuke ta koma minti 15, saboda ba a ɗauki waccan da yake yi ba ta asalin. To shi yasa sai ta koma minti 15 da 'yan daƙiƙai haka.
Haka.
Amma waƙar Bawa ɗin ita ma kaga ai yayi ta kai kamar misali ko minti 30 haka gaba ɗayanta. To wannan ita ce kingin gyauro ko kuma sauran wadda aka samu cikamakon irin waɗancan da yake yi na baya. Saboda kaga by 1976 kaga basira ta waƙoƙin Bawa ta yi declining, ta ɗan yi ƙasa. Sai kuma ko a ce wasu waƙoƙin daga baya sun taso, saboda kamar idan waƙoƙin direbobi ne, waƙar Bawa Direba ita ce ke sharafi a lokacin.
Haka.
Ita ce ke zamani, amma ana zuwa 1971 ya fara waƙa Umar ɗan Ɗanduna. To daga nan duk inda ya je wurin biki wasa sai kuma aka riƙa ihu, sai a ce an yi son waƙar Umaru. Waƙar Umaru ita ce canjin waƙar Bawa Direba. Waƙar Bawa Direba 1947 ita ce canjin waƙar A Kawo na Guga Mai Biri da Barewa, da kuma shi wannan Sakana da Faɗi, da kuma Da Faɗi Direban. Shi Da Faɗi Direba 1942 aka fara mashi waƙa, mutumin Bakori Inyamuri ne. Amma Sakana da Faɗi shi kuma yaron shi ne, karen mota shi ne. Daga baya sai ya zo ya yi tuƙin mota da kanshi kuma sai ya zama sarkin Yarabawa a nan cikin garin Huntuwa, shi Sakana da Faɗi.
Dama shi Bayarabe ne.
Shi Bayarabe ne, Alhaji Saka ɗan Yarabawa. To an yi ma Alhaji Saka waƙa da shigen waccan waƙa ta waƙar Bawa.
To.
An yi ma Da Faɗi waƙa Inyamuri shigen waccan waƙa ta waƙar Bawa. An yi ma motar Da Faɗin waƙa. Daga bana ba ya ce hodu mai kwale motar Mamman. Wato Mamman ɗin shi Saka ɗan Yarabawa kenan. Daga bana bani ƙara ɗaukar fasinja. Wato waƙoƙi ne aka yi a wannan zamani da shigon salon anshin waƙar Bawa, amma kayan ai waƙar Bawa ɗin. Waƙar Bawa na zuwa daga nan sai ta cinye waɗancan waƙoƙi, ta sama ta, wato ta taushe su.
Na'am.
Duk inda ya je sai a tambaye shi waƙar Bawa sai ya yi ta. To 1971 da waƙar Umar Ɗan ta hito. Duk inda ya je kuma sai ta taushe waƙar Umaru, ita ce canjin waƙar Umaru.
Na'am.
Duk inda ya je sai kuma a nemi a yi waƙar Umaru. Sai waƙar Bawa sai ta taushi, sai ta ƙasa. Sai ta Umaru sai ta taso.
Na'am.
To ta Umaru ce ta tafiya, ta tafiya har wajen 1980 ba ta daina yayi ba.
Na'am.
Ka ji yadda abu yake saboda haka.
Ɗan Duna.
Eh, to wata rana ƙofar gidan Sarkin Katsina Sa Usman na Gogo, Shata yana wasa da daddare a ƙofar soro. An kunna lantarkai haka.
Da ya yi waƙar Bawa a wancan lokacin da nake baka labarin 1951, 52, da daddare ana wani biki ne na wani aure da aka yi. An kunna lantarki ƙofar gidan sarki, Shata na ta waƙa, yana ta waƙa, yana ta waƙa, can sai ya ɗauko waƙar Bawa. Da ya ɗauko waƙar Bawa, kawai Bawa sai ya tsalle sai ya shiga cikin 'yan anshi, sai aka yi ta anshi da shi.
To.
Shi Bawa direba ya shiga ciki aka yi ta anshi da shi. Aka yi ta anshi, ana ta rangaji, ana ta rangaji, ana ta anshi, ana ta anshi, ana ta anshi. Can da kalangunan nan suka cimama shi, suka cimama shi, suka cimama shi. Ai daga nan kawai sai ya hice daga can sarari gehe ƙauye guda. Wani tarin itatuwa da aka tara, an sare wasu itatuwa, kawai sai ya ɗauko ice. Yana zuwa kawai sai ya taba munga kan mutane. Ya waƙa ta ruɗa shi, ya zautu. Ya yi ta mamunga aka yi ta to Bawa ya haukace fa.
Ya haukace.
Duk ya fasa lantarkan nan gaba ɗayansu, duk ya tada wasan gaba ɗaya.
Ka ji hauka da daɗe daɗe. Lalle ko Bawa ya haukace.
To daga baya.
To amma Shata bai masa waƙan wannan hauka tasa ba?
A'a, bai mai ba.
Ya yi sa'a.
Su ya ta yi.
To.
Shata daga baya waƙar Bawa da ta yi taushi 1983, sai ya zo ya zanna Malumfashi nan wajen su wani mutum da ake kira Mai Kana Mai Saje ɗan kwastan a nan Malumfashi. Ka san tsahin direbobin nan da waɗanda Shata ya mawaƙa da waɗanda bai mawaƙa ba. Daga baya sai suka riƙa yin dabdala kuma suna zama Malumfashi. Sai su zanna nan wurin wani babban uban gidansu, shi ma mai sai da motoci ne.
Na'am.
To bakin kasuwa Shata ya je gona Musawa ya dawo 83 zamanin Shagari. Kawai sai ya ga Bawa bakin hanya, sai ya tarbe shi. Da ya tarbe shi sai ya fakin. Yana shiga cikin mota sai ya ce, ina za ka Bawa, ina ka hito shekara da shekaru ina ta neman ka, an ce ka ɓace, an ce ka zauta, an ce ka yi hauka. Sai ce na ɗan samu motsuwa amma na warke.
A'a, da gaske ne kenan.
Da gaske ne. Sai ce to yanzu kana da mota? Sai ce bani da mota. Sai bawan ya ce mai, amma abin da nake so ka tafi da ni Huntuwa wurinka in zauna, in tafi in zama yaron ka, in zama ɗan anshi. Sai Shata ya dariya. Sai ce ya za a yi ka zama ɗan anshin Shata?
Bayan kai ba
Ya hiddo kuɗi, ya hiddo kuɗi daga ajihu ya miƙa mai. Sai ce sai na dawo wani lokaci. To ƙarshen harabuwarsu da shi kenan. Wata rana
Ba sake haɗuwa ba daga
ana hira da ni a Vision Radio ta Katsina. A'a, FM nan gidan rediyon wannan na Freedom. Da shi Jamilu Ali Sureda ya ji hirata, sai ya sa aka nemo ni. Shi darakta ne a Ministry of Commerce and Industry a nan Katsina. Da ya sa aka nemo ni, na je gidan shi muka zauna muka hira, sai ya ƙara bani labarin Bawa direba. Ya faɗaɗa mana labarin shi, ya faɗi mana iyayen shi da kakannin shi da kuma yadda suke. Ita mahaihiyar Bawa ta tafi ta je ta auri wani mutum mai sarauta ne tare da Sarkin Katsina Dikko.
Eh, ai wannan ina jin mun yi shi.
Eh, tsaka ji, sai ta auri, sai ta haihi mutum biyar. Da ya rasu sai ta hito sai ta auri baban Bawa, sai ta haihi Bawa shi kaɗai. To a cikin waɗancan biyar da ta haihuwa, mutum huɗu duk maza ne, mace ɗaya ce aka samu. Huɗu maza, ɗaya mace. Sai ta hito, wato sai ya mutu shi mutumin ya rasu. Sai ta zo ta auri baban Bawa. To a cikin waɗancan biyar ɗin da ta haihuwa a wancan gidan akwai Ali Sureda. Ali Sureda shi ya wakilin doka a Katsina, wanda daga Sarkin Katsina Kabiru da ya tafi ya zama magajin garin Katsina, shi Ali Sureda shi ya canje shi. To Jamilu ɗin ɗan ɗan Ali Sureda shi ne ya aika aka nemo ni, ya ƙara bani labarin Bawa da ya ji waccan hira ta wata Freedom. Ina neman hoton Bawa kuma na je a Kefin ɗan Yamusa, wajen sarkin Kefin ɗan Yamusa, Cinda Yamusa. Ka san shi Cinda Yamusa ajin su ɗaya da Bawa a nan Kongo, Kongo makaranta inda suka yi nan Clerical Training College Kongo. Nan Zaria 1950 zuwa 1951, da sarkin Daura Bashar da kuma Kabiru Umar wanda ya sarkin Katagum, da Aminu Sale sakataren gwamnatin tarayya. Dukkan su ajin su guda da Bawa da shi wannan Cinda ɗan Yamusa.
Haka.
To da na je aikin Makka sai Allah ya haɗa ni da haba wannan mai cewa Allah kai ni Madina in mutu can, ɗan yaya Nasarawa.
Eh, mai waƙa.
Duk inda za mu a aikin Makka tare muke, har ma mutane na cewa wai kai Ali Kankara dama ka san ɗan yaya? Na ce wallahi tallahi ban taɓa sanin shi sai nan ba, sai nan Makka. Makka Allah ya haɗa mu. To da muka dawo sai ɗan yaya Nasarawa tun a Abuja a airport sai ce Ali Kankara kai ƙoƙari in ka je ka huta gida ka zo ka same ni Nasarawa, zan kai ka wajen sarki ku gaisa. To shine da na huta a gida sai na tafi Nasarawa, Nasarawa Keffi, can Keffi. Na je na same shi, na kwana biyu wurin shi, ya ɗauke ni ya kai ni wajen sarkin Nasarawa, sarkin Cinda ɗan Yamusa, shi sarkin Keffi.
Haka.
Shi ne nake tambaye shi an ce Bawa ya zo ya zama wurinka, sai ce gaskiya bai zanna ba, duk ƙarya ake yi. Wannan surutu ne kawai na mutane. To shi Jamilu Ali Sureda ya aika aka nemo ni muka zanna muka hire, ce kana faɗi a gidan rediyo Malam Aliyu Kankara.
Ka ce Bawa Direba ya tafi ya ɓace, ba a san inda yake ba, to bari in faɗi maka inda ya tafi.
Na'am.
1984 lokacin da ya zanto bai da mota, sai ya tafi Kafancan wajen wani ɗan uwanmu Alhaji Audu.
To shi ya bar Native Authority ne, NA?
Yau ai daga ƙarshe Native Authority ɗin dakatar da shi aka yi saboda ai ya ɗan samu motsuwa ne. Shi Bawa ya zanto ba mota, kuma dama ai ka san ba wai fasinja yake ɗauka ba.
Motar dai gwamnati ce.
Motar gwamnati yake ɗauka. Daga ba sai riƙa tahiya gidan kwasta yana ɗauka auduga yana kaiwa Maiduguri.
To.
1957 idan ya tafi hanyar Maiduguri, Azare, yana kwana gidan Aminu Sale, sakataren gwamnatin tarayya.
Tun da ajinsu ɗaya.
Ya 2000 da na je na sami Aminu Sale, sai ya ce mana 1957, 58, 59 in ya zo zai tai Maiduguri kai auduga, yana tsayawa ya kwana gida ne. Shine har yake tambaye shi ina Shata, sai ce Shata na nan lahiya lau, yana nan Kano na baro shi. Shi Aminu Sale yake tambayan Bawa. To Bawa Direba ƙarshe dai Kafancan ya tahi bayan ya ɗan samu motsuwa ya warke.
Shi wancan.
In ji shi Jamilu Ali Sireda marigayi, shi ma ya rasu.
Allah ya ji kansa.
Sai Bawa Direba ya tafi Kafancan wajen wancan ɗan uwansu, da ya je bayan shekara guda sai Allah ya mai rasuwa. To wata rana Jamilu Ali Sureda yana karatu a nan wannan Clerical Training College ta Huntuwa, wadda ake cewa College of Admin ta Huntuwa.
Haka.
Ya taho yawo cikin tasha sai ya haɗu da wani mutum. Da suka gaisa, shi ma ɗan Katsina ne, sai suka gaisa, sai ce mai ina za ka? Sai mutum ya ce wallahi nan tasha na sauka zan tai Zaria, amma zan biya in gaisa da Shata. Sai ce to dama ban taɓa ganin shi ba kuma ban taɓa zuwa gidan shi ba, alhali ni yayi ma ƙanin mahaifina waƙa. Yanzu mu tai wurin shi tare. Suna zuwa sai suka yi dace suka samu Shata a nan cikin zaure.
To.
Da suka zanna suna hira, sai Shata ke tambayar mutumin waye wannan, sai ce wannan ɗanka ne. Sai ce a ban gane ɗana ba.
Lallai kuwa.
Sai ce to ɗan Bawa Direba ne, saboda ai wan shi baba ne Ali Sureda wanda ya wakilin doka na Katsina. Wan Bawa Direba ne, uwarsu ɗaya amma uwa kowa da tashi.
Haka.
Sai ce ƙwarai kai ko wannan ɗana ne. To shi ne yake bashi labari, ya ce mai ina Bawa? Sai ce mai ai Bawa ya tahi Kafancan amma Allah ya mai rasuwa bara waccan.
To.
1986 ne suka haɗu suka je wurin Shatan. Amma shi ne 86 Which means 84 ya rasu.
84 kenan ya mutu.
Shine Shata ya shiru ya ce to Ubangiji Allah ji kanshi, Allah mai rahama. Kamar shekara 3 da suka wuce ni na gan shi a Malumfashi, in ji Shata. Na je na diba 'yan aikin gona a Musawa, na dawo kan hanya ya tarbe ni a Malumfashi, muka yi hira da shi har na kawo kuɗi na bashi, ya ce zai biyo ni ya zama ɗan anshi na, har na yi dariya. Na ce mashi to shikenan, sai wani lokaci in na da zan ɗauke shi insha Allah. Ya man kwatancen gidan da yake zaune. Na ce zan je in same shi, to daga nan ban ƙara ganin shi ba. Ka ji yadda labarin Bawa ya kasance. Eh, Bawa Direba.
Bawa Direba.
Eh.
Prof.
Naji.
Tunda na ce maka cikin masu kallon ka akwai waɗanda ba su san waƙoƙin nan na Bawa Direba ba.
Yawa.
Wai wanda ya je shi cikin wannan minti 15, wanne waƙa ya iya tunawa ya rera a gidan rediyon Kaduna? Za ka iya tuna ko da baiti uku ne?
Eh, ko da baiti uku ne. Ya ban abin mamaki, ya sa ni na ta'azibi, ya sa ni na kakabi, sai ran da ya ɗauko ni na je birni na mashi waƙa, sai ran da zai maido ni har kwango-kwango a mota inyamurai Yarabawa, ya ban abin mamaki, ya bani, ya sa ni na kakabi. To da aka yi ta tahowa, inyamurai Yarabawa waɗanda ba su da Hausa, ran nan da bakin Hausa suka buɗe suna cewa wannan yaro ka cika gudu, ka cika gudu da mota da sauransu. Sai ya hito ya yi mai atega naka, ai ka san mai atega naka ko?
A'a, ban sani ba.
Ya yi mai atega naka, mai atega naka shine ka riƙe sitiyarin mota, ka je bakin gada, sai ka yi haka, ka riƙe sitiyari amma sai ka karkata, sai ka leƙo kana kallon waje inda za ka bi da mota, shine mai atega naki.
To.
Mai atega naki wato kalma ce ta Yarbawa, mai ate mace wadda za ta yi kashe-kashen abubuwa da cikin faranti da za ta riƙa saidawa, amma kalma ce ta Yarbanci. To amma shine Hausawa mu muka hausantar da kalmai, muka maida ta mai atega naki. Mai atega naki wato ka irin basas ɗin nan kai haka ka karkace, ka hito ka leƙo kanka waje kana kallon. Ya mai atega naki wusai ya tsallake rami can tahiya ta lula kaza kaza kaza, duk wannan labari da yake ta badawa. To kaji.
To, kallo da sauraro, wannan shi ne dai batun Bawa Direba naku.
Eh. Insha Insha Allah.
Wadda kuma yanzu kam saboda yanayin lokacin da muka ɗan ɗeban ma shirin domin kar a tsawaita da yawa, za mu taƙaita shi a nan, sai kuma mu ɗora a shiri na gaba da muka yi alkawari a can baya cewar Shata yana da bakandamiya sun fi 100, amma shi Profesa Aliyu Ibrahim Kankara yana da guda shida wanda zai iya feƙe mana su, ya gaya mana dalilan da ya sa aka yi su da kuma ire-irensu da kalmomin da ya amfani a cikinsu da zai bayyana. Amma yanzu kam a madadin shi babban bakon namu Profesa Aliyu Ibrahim Kankara da shi Rijau da ya shine babban editan mu, sai kuma shawara da muke bara cewar a yi subscribing na Bakoji TV domin samun su kai tsaye da mun sake, da kuma ganin na baya waɗanda muka yi na Shata wanda sun fi 100. To a ciki ne idan kai subscribing za ka iya gani. Ni Abdullahi Bako Jarin shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisala.